Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, ina gaida dukanku da kuke sauraron mu on Qibla FM. Another episode wanda yake Ramadan special ne. Za mu ji bayanin da ya gano topic sallan Tarawi on Qibla FM. Bawan Allah da zai muna wannan bayani kuma sunan shi a Sheikh As-Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi, shi zai muna bayani. Shin sallan tarawi, wannan sallan nan muna ji wasu suna cewa wai wato bid'a ne, bai da asali cikin shanin musulunci, wai out of nowhere wannan sallan ya shigo cikin shanin a watan azumi. Wasu suka ce wai ya kamata a daina ma wannan sallan tarawin nan. To za mu ji bayani kan topic sallan tarawi a bakin competent scholar, malamin da yake yana yawan research kuma yana da so humble and kind, a Sheikh a Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi. Gabanin kuma ya soma bayani, waɗanda kuka miss previous series na wannan very special presentation, ku log on kan website na Qibla FM, www.kiblafm.com. Kun gan section da zai ba ku list of our previous series da za ku saulara. Ba da bacin lokaci ba, a Sheikh a Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi a doki abin magana a muna bayani game da sallan tarawi. Bismillah Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa, ina mana sallama baki ɗaya. Abun da ya shafi wannan sallan tarawihi, hakika dole mutane za su iya ɗimaucewa wajen ganin wasu suna cewa bid'a ne, wasu suna cewa sunna ne. To kai tsaye abun da dai nake so in gaya mana, asalin sallan tarawihi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma kaifiyar yadda ta sauya, Sayyidina Umar ya kira ta da bid'a, amma sai dai ya ce ma dalla da irin wannan bid'a. Ina jin shine abun da zai iya ɗimautar da mutane, amma asalin sallan tarawihi sunna ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wannan sallan tarawihi din kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wato kamar yadda hadisin ya bijiro da cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fil masjidi fa salla bi salatihi nasun kathirun thumma salla min alqabilati فكثروا ثم اجتمعوا من الليلة الثالثة فلم يخرج إليهم فلما أصبح قال قد رأيت صنيعكم فما يمنعني من الخروج إليكم إلا أني خشيت أن تفرض عليكم وذلك في رمضان متفق عليه بين الشيخين. Wannan hadisi kai tsaye abun da yake faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fito a cikin watan Ramadana ya yi wa mutane wannan sallan tarawihi din, sai mutane suka yi koyi da sallarsa. Washe gari mutane suka yawaita har yau suka sake haɗuwa a wato dare na uku, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai fito a wannan daren ba. Duk da wata riwaya tana nuna cewa a rana ta huɗu ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai fito ba. Lokacin da ya wayi gari ya ce na ga abun da kuka yi na taron da kuka yi a masallacin nan, amma ba abun da ya hana ni fitowa face saboda tsoron kar a farlanta muku wannan aiki, shi yasa ban fito ba. Amma abun da nake so ƴan uwa su gane, Annabi kaga kenan yayi wannan sallan tarawihi na kwana uku, don haka ya tabbata sunna kenan. Sannan meye dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai fito a rana na huɗu ya ci gaba da yin ta kamar yadda ya yi ta a farko ba? Saboda tsoron kar a farlanta ta ga mutane, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya daina. Wannan hadisi hadisi ne da al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi, kuma wannan hadisi zai zama muttafaqun baina shaykhaini kenan. Don haka a babin riwaya hadisin yana daraja ta farko ma kenan, yana martaba ta farko, inda su kansu malaman riwaya akwai tsari na martaba martaba a wajen babin riwaya, shine ba wata riwaya da tafi ƙarfi, tafi daraja, tafi martaba kamar a ce muttafaqun baina shaykhaini, a ce Bukhari da Muslim sun ittifaqi kan riwayan hadisi, sannan sai wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita shi kadai, sai wanda al-Imam Muslim ya rawaita shi kadai, sai wanda aka rawaito shi akan sharadin al-Imam al-Bukhari da Muslim, sai wanda aka rawaito shi akan sharadin Bukhari shi kadai, sai wanda aka rawaito shi akan sharadin Muslim shi kadai, Sai wanda aka rawaito shi, wato shauran malaman hadisi suka haɗu suka rawaito, ko a ce sauran ɗaiɗaikun su kuma suka rawaito, kamar misali a ce al-Imamu Daraqutni ko al-Imamu Hakim ko irin su al-Imamu Tabarani da shauran malaman hadisi. Amma kaga wannan martaba ne na farko a wajen ruwaya. Don haka akwai wannan hadisi na tarawihi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wannan sallan tarawihi. To kafin mu zo kan dalilin da hala watakila wasu za su ce mata bidi'a, to idan an ce mata bidi'a a wannan wajen, wa ya kira ta da bidi'a? Sannan kuma me yasa ya ce mata bidi'a din? Domin ba zai yi a ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi sallan sannan kuma a kira ta da bidi'a ba. Akwai dalili na cewa bidi'a din ba haka kawai ba. Kuma yana da kyau mu riƙa fahimtar abun. Kafin haka, me ake nufi da at-tarawih? Domin kalmar at-tarwiha, duk da malamai suna haɗe waɗannan kalmomi wasu daga ciki, wasu suna ganin at-tarwiha, wato kalman at-tarawih da at-tahajjud da qiyamul laili da qiyamul ramadana, suna ganin dukkanin sunaye ne na wannan sallan tarawihi. To saboda haka ko a kira ta at-tarawih, ko a kira ta at-tahajjud, ko a kira ta qiyamul laili, ko a kira ta qiyamul Ramadan, wato ka sunayenta ne, amma ba dukkanin malaman suka sallama wa wannan kalmar ba. Amma misali kamar kiranta qiyamul laili, musamman ɓangaren Hanafiya suna dogaro da ita wajen cewa za a kira ta qiyamul laili saboda tana iya yin ta har kafin magriba ma, saboda ai an ce mata qiyamul laili don hai na'am bayan magriba. Ma'ana suna gani kafin sallan isha idan ka yi ta za ta iya wadatarwa, duk da cewa su ɗin ma dai sun tafi akan cewa yin ta bayan sallan isha shi yafi. Ma a wajen shashin wa'insu malamai suna ganin cewa inda za ka yi ta kafin sallan isha'i ba ta yi ba, bai wadatar ba. Su kuma Hanafiya sun dogara da cewa tunda an kira ta qiyamul laili kana iya yin ta ma kafin sallan isha ba, amma ba ita ce abin da nake so in ɗauka ba a yanzu. Abin da nake so in fahimtar da mu, abun waɗanda suka haɗa waɗannan kalmomin suna kiranta da at-tarawih saboda watan ko ana ce mata at-tarawih saboda hutun da ake yi a cikin yinta, saboda zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama in aka yi raka'a huɗu sai a huta. To wannan hutun ita ce at-tarwiha din da ake magana, a dan zauna a huta kafin a ci gaba da yinta, saboda daɗe wanda ake ana jan ayoyi kafin a tafi ruku'i a yi sujjada, wanda kuma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana raka'a 13, kamar yadda ruwayoyi da yawa wanda suna tabbatar da haka, ko raka'a 11. To abin da nake so in ɗauka a nan shine, kaga a nan idan an ɗauke ta a matsayin tarwiha, ma'anan wannan hutun da ake yi, sai kuma a tahajjud ana kiranta a tahajjud saboda bayan an yi bacci in an tashi ake yin ta, wato farkawa daga bacci ita ce ake cewa a tahajjud din. Sannan qiyamul laili kuma saboda dare ake yin ta, ba da rana ake yin ta ba, shi yasa ake kiranta qiyamul laili. Sannan qiyamul ramadana da ake ce mata kuma saboda tsayuwan ta ana yin ta a cikin watan Ramadana, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa duk wanda ya tsayar da watan Ramadan, wato wanda ya tsaya a cikin watan Ramadana yayi waɗannan nafilfilin, kenan yana da imani kuma yana mai kwaɗayin lada, an gafarta masa abun da ya gabata na zunubansa. To sa'annan har yau kamar yadda nake faɗa, a wannan wajen haɗa waɗannan sunaye a tarwiha ko a tarawih, a tahajjud, qiyamul laili, qiyamul ramadana, ga waɗanda suka ɗauki wannan fahimtan ba sa rarrabe tsakanin tarawihi da tahajjud, sai su kira shi a matsayin abu ɗaya. Sai su ce misali tarawihi ana kiranta kawai saboda hutun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake yi a wannan lokacin, sai yasa aka kira ta da tarawihi din. Sannan sai farkawa bayan bacci da ake yi, wato saboda haka sai an farka ake yin ta, shi yasa ake kiranta da tahajjud din. Sannan sai kasantuwar da daddare ake yin ta, shi yasa aka kira ta da qiyamul layl. Sannan kasantuwar qiyamu ramadana, shi kuma a cikin watan Ramadana ake yin ta, shi yasa ake ce mata qiyamu ramadana. To amma sai dai ni abun da zan ɗauka a nan, ba zan haɗa, wato ban ɗauki fahimta na cewa a tarawihi da a tahajjud duk abu ne guda ba, saboda ayan Alkur'ani ya rabe haka, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya cewa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa tahajjat nafilatan laka, wato kayi wannan tahajjudi din nafila ne a gare ka. Kaga kamar yana nuna ai Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tahajjudi din a gida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan tahajjudi din. To saboda haka, amma ba ina inkari ko kore kai tsaye abunda wannan fahimta su suke ɗaukan fahimta a jikin wannan ba, amma sai dai hankali na yafi natsuwa da wancan fahimta da yake nuna ita tahajjud daban, sa'annan kuma a tarawihu din daban. Sannan har yau kamar yadda dai nake ƙara tabbatarwa, shi wannan tarawihi tabbatacce ne, sunna ne, saboda lura da wancan hadisi da na faɗa ɗin. Sannan sai wato lokuta na yin ta ɗin, kamar yadda na faɗa, Mafificin lokacin yin ta a wajen Hanabila, su a wajen su shine a yi ta farkon dare, kenan bayan sallan isha'i a tashi a yi ta, su a wajen su yafi, lura da yadda Sayyiduna Umar ya raya ta bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan har ila yau tana inganta bayan witiri a wajen Hanabila. Wato misali idan da za ka yi witiri, to kana iya tashi ka yi wannan sallan tarawihi ko kuma wannan ƙiyamun laili ko ƙiyamun Ramadana ɗin da ake faɗa. Wato ka yi witiri sannan ka tashi ka yi ta a wajensu, wato hakan ya halatta. Sa'annan kuma haka kafin witirin kana iya yin ta. Kaga a wajen Hanabila su kana iya yin ta kafin witiri, haka bayan witiri kana iya yin ta. Sa'annan amma dai mu sani cewa idan ka koma ittifaki, in ana magana a babin al'afdal, an yi ittifaki akan yin ta kafin yin witiri, ma'ana dai witiri ya zama shine a ƙarshe. Wannan kam shine abun da jamhur suka tafi a kai, kamar yadda in banda Malikiya, kamar yadda su suke faɗa, suka ce mutum wato zai yi wannan sallah gabanin witiri, ma'ana ya zamo dai kawai witiri shine abun da zai zama a ƙarshe. Wato kuma sa'an nan bayan sallan isha'i suna cewa an karhanta yin ta ko jinkirta ta, ma'ana a jinkirta wannan sallan tarawihi din, wato an karhanta a jinkirta ta, a ce misali an yi witiri tukuna kafin aka yi ta. Su kuma dalilin su akan haka, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ij'alu akhir salatikum bil layli witran, ku sanya ƙarshen sallolin daren ku witiri, wato witiri ta zama ita ce a ƙarshe daga cikin sallolin da za ku yi. Shi yasa ma yana da kyau, kamar misali mutumin da zai yi nafilfili na dare, ya yi ta nafilfilinsa, a ƙarshe sai ya rufe da witiri. To amma idan da misali mutum zai yi nafilfili sa'an nan ya zo ya yi witiri, to idan ya tashi da daddare yana so ya sake wa'insu nafilfili, to sai ya ƙara raka'a ɗaya, kaga ya jona da ɗayan wancan raka'a da ya rufe, kaga ya zama wato shafa'i kenan, sai ya ci gaba da nafilfilinsa kawai. Idan ya ƙare, kaga sai ya rufe da wannan witiri ɗin. Abun da ake nufi da witiri shine abun da bai da ɗan uwa, kaga kamar ɗaya witiri ne, kamar uku witiri ne, kamar bakwai witiri ne, kamar biyar witiri ne, kamar tara witiri ne. Mana abun da ake cewa witiri shine abun da bai da ɗan uwa. Sa'annan idan an fahimce ni, wannan game da sallan tarawihi kenan, lalle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kaga yayi wannan sallan tarawihi din, kamar yadda al-Imam Shaukani, wannan hadisi da muka kawo, wato kamar yadda ya kawo a cikin Sabilil Jirar, yake cewa wannan tabbataccen abu ne kamar yadda ya zo a cikin hadisai ingantattu, haka kuma ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi wannan sallar tarawihi na kwana 3, a rana na huɗu bai fito ba.
Kibla FM.
Sannan sai wancan abun da ya faru zamanin Sayyiduna Umar, wanda shi yasa wasu suke dan rudewa suna cewa bidi'a ne, ya kamata ma a bari. To ba abu ne wanda za a ce a bar shi ba saboda ambaton bidi'a a cikin wannan, saboda ita kalmar bidi'a idan ka furta ta tana ɗaukan ma'ana biyu, ko dai ya zama bidi'an ana zarginta, ko kuma bidi'an da ya zama abun yabo. Amma ba cewa kawai idan an ce bidi'a shikenan, domin faɗin bidi'a ba hukunci ne na haramun ba, in ka ji ko a furucin ya bambanta, domin ba abu ne kawai da za a ce masa to in an ce masa bidi'a shikenan to ya zama mummunan abu ba. Ya kamata a gane lafazin bidi'a tana da ma'anoni, tana da ma'ana biyu. Akwai bidi'a mai kyau, akwai bidi'a mara kyau, akwai bidi'atun mahmuda, akwai bidi'a wanda za a yaba, akwai bidi'atun mazmuma, akwai bidi'a wanda za a zarga. Su ɗin ma saboda dalilin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, wanda ya farar da abu mai kyau yana da ladansa da ladan wanda ya koyi da shi har zuwa ranar gobe kiyama. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, wanda ya farar da abu mara kyau to yana da nauyin laifin da nauyin laifin wanda ya koyi da shi. Kaga bid'atun mahmudatun ɗin nan shi suke cewa sunnatan hasanatan, bid'atun mazmumatan ɗin nan ita ce suke ce mata sunnatan sayyi'atan. A bisa bayanan da suke, idan ka duba zaka ga wannan magana tana faruwa. Saboda haka kar mutane su rudu da yadda Sayyidina Umar ya zo ya gabatar da wannan sallar kuma ya kira ta da bid'a. To ai bayan ya ce bid'a din sai ya ce ma dalla da irin wannan bid'a. Hadisin yadda ya zo yana nan a cikin Sahihul Bukhari. Sayyidina, kamar mun yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wa sallam bayan yayi wannan sallar na kwana Wato uku ya daina yi, bai fito a rana na huɗu ba saboda tsoron kar a farlanta ta ga mutane. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to waye kuma za a turo masa da farlanta abu? Waye za a aiko shi da wani sako na farlanta wa mutane abu? To kaga wannan abun da ake tsoron ya riga ya kauce kenan. Shi yasa ma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun ci gaba da yin wannan sallar ɗaiɗaikun su, suna sallah ɗaiɗaiku. Sai zamanin Sayyiduna Umar wata rana ya fito cikin masallaci ya ga mutane suna sallan ɗaiɗaiku auza'un, sai kaga yusallin rahatu, wasu can shashin mutane suna sallah da wa'yansu, sai kaga wani kuma yana sallar shi kadai. Sai ya ce lau jama'atu haula'i ala qari'in wahidin la amsal, inda zan haɗa wa'yannan mutane akan makaranci guda ɗaya da shi zai fi dacewa. Saboda haka sai ya gabatar da Ubayyu bin Ka'ab ya ɗora shi a matsayin limami, sai suka ci gaba da wannan sallan tarawihi a wannan lokaci a cikin jam'i kenan. To abinda nake so mutane su ɗauka a nan, zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan tarawihi ana yin ta raka'a 13, 11, kamar yadda ruwayoyi dai suke ta nunawa. Na ruwayar na Aisha tana nuna cewa kamar cikin irin waɗannan nafilfili ba a ga inda Annabi ya wuce raka'a 13 ba a cikin ruwayar na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wanda kuma wannan ruwaya mashhuriyar riwaya ce kamar yadda an sani. Amma ba shi yake nuna cewa ba za a wuce raka'a 13 ba. Amma a duba ruwayan da aka samu Sayyiduna Umar ya sallaci wannan sallah din ya fi raka'a 13, za a ga ya kai raka'a 20, ko yawanci ana yin 20 ko 21 ko 23. To amma idan ka ji an ce 21 ya haɗa da witiri kenan, ko an haɗa da witiri. In ka ji 23 an haɗa da witiri kenan. Amma 20 ɗin shine asalin wannan sallan tarawihi yadda ya shahara a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, wanda malamai da yawa kuma sun ɗauki wannan. Amma magana abinda nake so mu ɗauka akan wannan, to sai mu gane lokacin da Sayyidina Umar ya fito wata rana sai ya zo ya same su suna sallah akan wannan ne yake cewa ni'matul bid'atu hadhihi, ma dalla da irin wannan bid'a. Watakila shine abin da zai rudar da wayansu mutane su ji an ce mata bid'a. To ya za a ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta sannan Sayyidina Umar ya kira ta da bid'a? Kwarai da gaske, saboda kaifiyar ta ya canza, ba yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bata haka Sayyidina Umar ya dora da ita ba. Domin idan aka duba Annabi ya yi na kwana 3 ne, lokacin da Sayyidina Umar ya dawo da ita kuma an ci gaba da dora ta, an yi ta fiye da kwana 3, kaga an yi ta fiye da kwana 4, wanda gashi har yau ɗin nan ana yin ta. Kaga ai ya saba da wancan kaifiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata. Sannan kuma Annabi a zamanin Sayyidina Umar din an ci gaba da yin raka'o'i 20 zuwa 20 da wani abu, duk da cewa watakila za a iya cewa Sayyidina Umar ya fara yin ta raka'a 10 kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, sannan daga baya ya sake dawo da su kan raka'a 20 ko kuma 23 ko 21 kamar yadda ruwayoyin duka suke ishara, wanda insha Allah nan gaba za mu iya kawo waɗannan ruwayoyi. To amma abin da nake so mu gane a nan, me hikimar da yasa Sayyidina Umar ya dawo da ita raka'a 20 bayan kuma da ana yin ta raka'a 11? Me dalili ko me hikima na kan haka? Ko kuma misali raka'a 13 sai ya tashi daga wannan ya dawo kan raka'a 20 din. To hikimar haka shine sabida an rage yawan tsayuwa, an rage yawan tsayuwa, sai aka yawaita raka'o'in ta hanyar rage yawan tsayuwa. To wannan kuma a Sayyidina Umar yana da daman yayi wannan saboda yana daga cikin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin, ina muku umurni da riko da sunnata da sunnan khalifofi na waɗanda suke shiryayyu. Amma Sayyidina Umar zai kira ta da bid'a ƙwarai da gaske saboda kasantuwar ta saba watakila da kaifiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya barta akai, kaifiyar kwana 3 annabi yayi, kaga shi ko ya zo ya dora ta sama da kwana 3. Sannan kuma kaifiyar raka'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga su guda kaza ne, sannan kuma a zamanin sa gashi abin da aka ci gaba da yi, wato ta ɓangaren adadin kwanaki, sannan kuma ta ɓangaren adadin waɗannan raka'o'i din, duk yana iya yiwuwa a ce bid'a din. To amma saboda rashin tauƙiti da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na adadin, ba za a ce iya wannan adadin kawai za a iya fakewa da shi a riƙa yi ba. Babu laifi wanda aka same shi su sun yi raka'a 13 ko raka'a 11 ko kuma raka'a 20 din ma duka babu laifi, ba zai zama matsala ba, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi stam akan ayyukan waɗannan khalifofi cikin faɗin sa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin. Kenan aikin da suka yi din ma ana iya ce masa sunna mai kyau, amma a ma'anan sunnatan hasanatan. Don haka daidai yake da kace bid'ar da Sayyidina Umar yake nufi anan, wato bid'a ce wanda take ɗaukan ma'ana sunna mai kyau, wato sunna mai kyau kamar yadda manzo Allah yake cewa sunnatan hasanatan, wato sunna mai kyau. Su sahabbai mu lura in dai aka samu kaifiya ta sauya, to ba dole su kira wannan abun exactly su ce masa sunna, don saboda Kar mutane su koma su ga kamar yadda abun aka yi shi haka ma annabi ya yi wannan abu. To ya kamata mutane mu masu zamo masu sauƙin, wato masu lura da abubuwan nan yadda suke tafiya. Sannan idan muka koma daga cikin ruwayoyin da ake samu daga shi Sayyiduna Umar, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda wato ake rawaitowa daga Abdullahi Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, cewa annahu amara bi salati tarawihi 20 raka'atan, cewa yayi umurni da ayi sallan tarawihi raka'a 20. Kamar yadda aka samu wannan ruwaya daga mutum huɗu daga cikin tabi'ai. Misali akwai As-Sa'ib bin Yazid wanda ya kawo ruwayan 21, kamar yadda kuma mutane da yawa sun rawaici wannan daga Sa'ib ɗin. Daga cikinsu akwai wato wanda yake ambaton raka'a 20 ɗin, akwai wanda kuma yake ambaton raka'a 21, akwai wanda yake ambaton raka'a 23. Amma daga cikin waɗanda suke ambaton raka'a 20 ɗin, wannan suna magana akan ita nafila na tarawihin yadda ta kasance a zamanin Sayyidina Umar. Wanda suka ƙara 21 suna magana akan witiri da aka ƙara. Sannan haka wanda suka yi magana 23 su ma suna magana akan witiri ne. Kamar yadda nake faɗa, abun da ake nufi witiri shine abun da bai da ɗan uwa. Kaga ɗaya tana ɗaukan ma'anan witiri, sannan uku yana ɗaukan ma'anan witiri. Daga cikin waɗanda suka faɗi kawo wannan magana na Sayyidina Umar yadda yake 20 ɗin akwai Muhammad bin Yusuf, kamar yadda ya zo a cikin Al-Musannaf na Ibn Abdurrazzaq. Haka nan akwai Yazid bin wato Husaifa, wanda kai aka samu suna kawo wannan ruwaya na As-Sa'ib din nake so in faɗa. Wannan ruwaya na As-Sa'ib bin Yazid wanda ya kawo daga Sayyidina Umar, aka samu ruwayan raka'a 20, aka samu ruwayan 21, aka samu ruwayan 23. Daga cikin wanda suka karɓi wannan daga Sa'ib akwai Muhammad bin Yusuf, kamar yadda ya zo a cikin Musannaf na Ibn Abdurrazzaq. Haka kuma akwai Yazid bin Husaifa wanda ya zo a cikin Musnad na Ibn Ja'ad, kamar yadda ya zo a mujalladi na 1 shafi 413. Haka akwai Al-Haris bin Abdurrahman, kamar yadda ya zo a cikin Musannaf har ila yau. To waɗannan ruwayoyin kuma ingantattun ruwayoyi ne, kuma waɗannan marawaitan amintattu ne, wato wanda suka rawaito wannan ruwaya daga As-Sa'ib bin Yazid duka amintattu ne. Shi yasa a ciki zaka ga an ambaci 20 ɗin kamar yadda na faɗa, raka'a 20. Wannan ya faru a zamanin Umar ɗan Khattab. So ziyada ko ƙari da aka yi wajen ruwaya kamar yadda na faɗa 21 yake cewa inna ma huwa bi i'tibaril qiyami ma al-witr, idan an haɗa wannan tsayuwan da witiri shi ake ƙara maganan 21 ko 23 kamar yadda na faɗa. Sannan akwai Yazid bin Ruman daga cikin waɗanda suka rawaito wannan wato raka'a 23 ɗin daga cikin waɗannan tabi'ai ɗin, kamar yadda al-Imam Malik ya kawo wannan hadisi a cikin Muwatta ɗinsa mujalladi na 1 shafi 115. Al-Imam Nawawi duk da yana cewa wannan hadisi mursali ne, idan an ce hadisi mursali shine wanda za a ce tabi'i kai tsaye ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tabi'i ya ce Annabi ya ce kaza. To shi Yazid bin Ruman ɗin nan kamar yadda suke faɗa bai riski Sayyidina Umar ba, amma kaga an kawo wannan ruwaya kamar yadda na faɗa na raka'a 23 din a cikin wannan magana din. Sannan daga cikin tabi'ai da suka karɓi wannan ko suka kawo wannan ruwaya daga Abdullahi ko daga Umar dan Khattab akwai Yahya bin Sa'id al-Qattan, cewa anna Umar amara rajulan yusalli bihim 20 raka'atan. Umar dan Khattab ya umurci wani mutum da yayi raka'a 20, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya fitar da wannan a cikin musannaf ɗinsa mujalladi na 2 shafi 163. Sa'annan daga cikin mutum na hudun shine Abdul Aziz bin Rafi, wanda shi ma ya kawo wannan ruwaya, shi kuma a cikin ruwayarsa raka'a 20 ne, kamar yadda Ibn Abi Shayba ya fitar da wannan. Idan ka haɗa waɗannan ruwayoyi duka suna bayyana cewa lallai raka'a 20 ɗin nan ya kasance sunna ce galiba akan tarawihi a zamanin Sayyidina Umar. Ma'ana raka'a 20 ɗin nan zamanin Sayyidina Umar yawanci shine abun da ake yi raka'a 20 ɗin nan, akan haka ne Sayyidina Umar kuma ya bar mutane. Al-Imam Tirmidhi a cikin sunan ɗinsa a mujalladi na 3 shafi 169 yake cewa mafi yawan ma'abota ilimi akan abun da aka rawaito daga Umar dan Khattab da Ali ibn Abi Talib da wasunsu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine raka'a 20. Wannan kuma ita ce maganar da al-Imam Shafi'i yake tafiya a kanta, ita ce maganar da Ibn al-Mubarak yake tafiya a kanta. Ibn Abdul Barri yana faɗa a cikin littafinsa al-Istizkar mujalladi na 2 shafi na 69 yake cewa shine maganan jamhurin malamai, kuma ita ce maganan da mutanen Kufa ma suke tafiya a kai. Har ila yau Ibn Abdul Barri a cikin al-Istizkar yana cewa wato shi wannan tsayuwa ɗin, wato wannan wato tsayuwa ɗin ya tamilu an yakuna al-qiyamu fi awwali ma amila bihi.
Umar bi 11 raka'atan, yana ɗaukan fa a ɗauki cewa lallai Sayyidina Umar farkon abin da ya yi umarni da shi shi ma raka'a 11 ne, sa'annan daga baya sun mahaffafa alaihim tulal qiyami, wato sai ya sauƙaƙa musu daɗewa cikin tsayuwan, wa naqalahum ila 21 raka'atan, sai ya dawo da su akan raka'a 21 a maimakon raka'a 11, wanda kamar yadda aka sani a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam raka'a 11, ko dai a samu ruwayan da take nuna raka'a 13. To amma maganar raka'a 20 ko 21 wannan kan aiki ne na zamanin Sayyidina Umar, ko in ce Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yadda. To wasu mutane suna cewa ai ga hadisi kuma wanda ya tabbata a cikin wato a cikin ingantattun hadisai, hadisin na na Aisha Allah ya ƙara mata yadda cewa annan nabiyya lam yakun yazid fi ramadana wa ghairihi ala 13 raka'atan, cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai kasance yana ƙari, wato bai kasance yana ƙari a cikin watan Ramadana haka a wajen watan Ramadana sama da raka'a 13 ba. To ya za a yi da wannan? Yana nuna kenan wanda suka zo suka ƙara sama da haka me suka yi kenan. To da wannan yake so nake so mutane su riƙa fahimta, idan ya tabbata daga cikin wa'annan halifofi suka yi wani aiki, to dama annabi ya riga ya yabi wannan aiki. Shi yasa zaka ga a wani wajen Sayyidina Usman shi ma yayi ƙarin wani abu a cikin kiran sallah, yayi ƙari a ranar sallah, wato a sallar Juma'a a kiran sallah na biyu, a Sayyidina Usman shi ya ƙaro wannan. To suna da stamp daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. To don haka idan ka hada wannan zaka ga zaka iya cewa duka wajen faɗin a yi raka'a 21 ko raka'a 23 in ka haɗa da witiri, ko 21 in ka haɗa da witiri, ko raka'a 10 ko 11 in ka haɗa da witiri, ko 13 idan ka haɗa da witiri, duka wannan yalwace kana iya yin wannan, babu wani ƙayyadewa ka ce dole sai in an tsaya raka'a 10 kaɗai ko raka'a 10 kaza. Yana da kyau mutane su riƙa fahimta, wato fahimta akan wannan. Ina lura kamar lokacin namu. To kaga kenan idan muna fahimta a game da wannan sallan tarawihi kamar yadda na fara bijiro mana, za mu ga lalle mutane kar su samu ruɗani a cikin wannan kalmar da wasu suna danganta su, zaka ji suna cewa sunnatun mu'akkada, sallan tarawihi sunna ce mai ƙarfi, sannan kuma a lokaci guda ka ji wasu suna cewa bid'a ne. To duka waɗannan lafuza guda biyu ya fito daga jikin masana addini, sannan masu sanin addinin wanda hukuncin addinin sai an koma ta wajen su suke warwarewa. Misali maganar sunnatun mu'akkada an faɗe ta ne saboda ga abun da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, annabi yayi wannan sallan tarawihi. To kaga ai ba za ka ce mata bid'a a wannan ba, dole ka ce mata sunnatun kuma mu'akkadatun ma. To sannan ce mata bid'a kuwa saboda zamanin sayyidina annabi bayan yayi na kwana uku ya daina yi, bai ci gaba da yin ta ba, ya bar yin ta saboda tsoron kar a farlanta ta ga mutane. To kaga amma tunda yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam baya raye, annabi ya tafi, wanda dama za a farlanta masa babu, ya wato yayi wafati ya tafi, yanzu ba wanda za a kawo masa wani abu wanda za a ce ya farlanta wa mutane. To kaga yanzu babu mai farlantawan kenan, ya riga yayi wafati. Tunda kaga ya riga yayi wafati, to kaga kenan akwai ƙofar a ci gaba da yi kenan. Shi yasa masahabban suka fahimci lalle za su iya ci gaba da yi din. To kaga amma dai a wannan lokacin ba sa jam'inta a cikin masallaci bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba sa jam'inta a cikin masallaci, domin sayyidina Abubakar bai dawo da ita ba, kasantuwar shine khalifa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sayyidina Umar shine da ya zo cikin masallaci ya ga mutane suna sallar ɗaiɗaikunsu, sai ya ga cewa ya kamata ya haɗa su akan makaranci guda ɗaya wanda zai zama yana jagorantar su a cikin wannan sallan, shine ya ɗora musu Ubayyu bin Ka'ab. To amma me dalilin da yasa Sayyidina Umar ya zo ya kira ta da bid'a? Don shine abin da yake rudar da mutane. Amma ai Sayyidina Umar da ya kira ta da bid'a bai yi shiru ba, sai ya ce madalla da irin wannan bid'a. Kaga bai yi shiru ba, da ya ce bid'a ne to kaga da zai ƙara ɗimautar da mutane, ya za a yi kuma annabi ya yi ta sannan Sayyidina Umar kuma ya kira ta da bid'a. To kaga mutane dole su shiga confuse akan wannan. To amma tunda Sayyidina Umar ya yi accepting, ya ce madalla da irin wannan bid'a, to kaga shikenan ai ya zama ashe ba abun aibantawa ba kenan. Sai mutane su tashi su lura da me ake nufi da bid'a, me ake nufi da bid'a kawai. A bid'a akwai mara kyau, akwai mai kyau. Kuma Sayyidina Umar zai kira ta da bid'a saboda kaifiyarta da ya canza, domin idan ya ce sunna kawai ya barta, to sai a zo a gani zamanin annabi ya yi raka'a 11, shi kuma gashi yanzu ana yin ta raka'a 20 ko raka'a 21. To idan ya ce sunna kawai ya yi shiru, to mutane ai za su sake ɗi mauta kuma su ce a To ya aka yi yanzu ana yin ta raka'a 20, ana yin raka'a 21 ko raka'a 23, bayan kuma can Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a 11 yake yi? To kaga mutane za su zama confused. Sannan kuma idan Sayyidina Umar ya barta a matsayin tunda ya dawo da ita kawai ba zai yi wata magana a kai ba, mutane za su ga cewa to bayan haka kuma na kwana nawa Annabi ya yi ta? Annabi ya yi ta na kwana 3. To ga mutane kuma yanzu ta fi kwana 3, kaga mutane za su zama confused, sai a'a, to Annabi da ake cewa ya yi kwana 3 ya batta, ya aka yi Sayyidina Umar kuma bai yi kwana 3 ya batta ba? Nan ma kaga mutane su sake shiga confused. Don haka shi yasa ma Sayyidina Umar sai ya kira ta da bidi'a, amma dan kar mutane su ɗauka fa mummunan abu ne, sai ya ce amma madalla da wannan bidi'a. Ba wai yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ta ba, ya yi ta ba, amma ba a irin wannan kaifiyar da Sayyidina Umar ya ɗora mutane akan ta ba. Don yana da kyau mutane su riƙa bambance irin waɗannan. Idan suka yi kyakkyawan fahimta a kai, za su gane cewa shi addinin Musulunci wato yana da faɗi. Menene faɗinsa? Akwai abubuwa da ake samu na fahimta. Duk abin da aka zo aka toge shi, aka ce iya inda za ka tsaya, sai aka maka ishara. Zan mana misali. Misali, ka kaddara kamar sallolin farilla, kamar azahar muna da raka'a 4. To shikenan sai wani sai ya zo ya ce za a ƙara raka'a ta 5. Kaga wannan bidi'a da ya kawo ta, ya kawo ta mummuna, saboda an riga an kayyade mana raka'a 4 a sallan azahar misali. Haka sallan la'asar, haka sallan magriba raka'a 3. Sai wani sai ya zo ya ce a raka'a 4 za a mayar da magriba. Kaga abin da ya kawo, ya kawo bidi'a, kuma bidi'an nan mummuna ne, mara kyau ne. Haka abin da ya shafi kamar sallan subahi, kaga raka'a 2 ne. Sai wani ya zo ya ce za a mayar da ita raka'a 3. Kaga bidi'an da zai kawo bidi'a ce mara kyau, kuma bidi'a ce ma ta haramun. To amma mutane su riƙa bambancewa. Kuma sannan ƙarfin bidi'a a cikin aikin farilla ya bambanta da ƙarfin bidi'a a cikin aikin nafila. Misali, kamar misali wanda ya yi sallah ta farilla, ya bayan ya idar, kaga yana tasbihi a bayan sallar. Tasbihin nan 30 da misali zaka ce subhanallahi subhanallahi zaka yi 33, alhamdulillah 33, haka nan kuma Allahu akbar zaka yi 33. To sai ka ƙara ya zama 34, ka ƙara a subhanallahi 34, a Allahu akbar 34, ka shigar da bidi'a. Amma za a ce bidi'an da ka ƙaro ɗin, za a iya cewa wannan bidi'an ba ta haramun ba ne, wato bidi'a ce makruha. Wannan bidi'ar da kai ba haramun ba ne, makruha, an ki, ba ce ga azabar da za a maka akan ƙara wannan subhanallahi da kai a cikin wannan, tunda wannan aikin nafila ne. To amma in bidi'an a cikin farilla, ba za ka ce ƙarfinta daidai yake da bidi'an da aka yi ta a cikin farilla. Kamar misali a ce sallar azahar raka'a 4, sannan mutum ya ƙara ta 5, kaga wannan bidi'an haramun ne. To ba za ka ce wannan bidi'an da ka kawo ta a cikin nafila da bidi'an da ka kawo ta a cikin aikin farilla duka ɗaya ba ne. Idan ka ce duka ɗaya ne, to daidai yake da abun da kake faɗa da farilla da nafila duk ɗaya kenan, babu bambanci. Saboda haka bidi'a idan ta shigo a cikin nafila tana da matsayi, sannan bidi'a idan ta karu a cikin farilla tana da matsayinta. Nan tana da matsayin haramci, can tana da matsayin karhanci. Sai a ce wancan makruhi ne, an ki domin ba a son haka. Sannan akwai inda za ta iya zamowa dole ma, sannan akwai inda za ta iya zamowa mustahabbi, wato bid'a mustahabbi. Kaga wannan kamar sallan tarawihi, malamai duka suna kafa, wato suna misalin ta da bid'a mustahabbiya, bid'a mai kyau, bid'a wanda ake so. Me dalili? Sabida da farko dai ai babu inda zaka kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yayi na kwana 3 ko yayi raka'a 11, Annabi ba inda ya zo ya ce to shikenan iyafa wannan sallan tarawihi raka'a 11 ne, wanda duk ya ƙara akan 11 to abun da ya yi mummuna ne. Ma'ana Annabi bai yi ta ya karantar akan cewa to amma iya wajen za a tsaya ba. To kaga ashe kenan Sayyidina Umar don an zo an yi ƙari ko an samu raka'a 20 akan wannan ba shine abun zargi ko ba mummunan abu ba ne. Shi kuma idan kai kiyasi har akan waɗansu nassoshi daga cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abunda ba a yi tauƙiti ko abunda ba a ƙayyade shi aka ce iya abunda za a tsaya a kai ba. Domin zaka iya cewa ah, to na ji cewa raka'a 11, to me yasa ba za a tsaya akan 11? Don ai 11 ya tsaya, sai a ce a ai akwai kuma inda aka kawo raka'a 13. To kaga wannan yana nuna maka ashe kenan ba wai akan abu wato sifa guda ɗaya aka tsaya a kai ba. Da wannan shi yasa al-Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai tsayar da iyaka akan wannan ba. Don haka shi yasa ma Sayyidina Umar din da ya zo kaga ai yayi raka'a 20 misali, ko kuma ya karantar da raka'a 20 din ko 21 ko 23 idan an hada da kamar yadda na faɗa, in an hada da wutiri da ake magana akai. Don haka abin da nake so mutane kawai su ɗauka a nan, watan Idan ka ji kamar yadda Sayyidina Umar ya ce maka madalla da irin wannan bidi'a, to ka gane dan kar ka je ka ɗimauce kai ƙarshe idan ka ga Sayyidina Umar gashi nan ai raka'a 20 ake ko 21, ka ce to bari ka koma ka ga yadda annabi kuma yayi, sai ka ga annabi yayi raka'a 11, sai ka dawo ka ce a to ya Sayyidina Umar yayi haka kuma, misali kenan. Kaga ƙarshe mutum sai ya koma ya nemi tuhuman Sayyidina Umar, ko kuma a ce a to ai annabi sallallahu alaihi wasallam can na gani yayi na kwana 3 ya daina, to ya aka yi kuma Sayyidina Umar da ya zo ya dorar da ita aka ci gaba da yin ta? Kaga sai mutum ya sake confuse kuma ya ce a ya Sayyidina Umar zai yi haka. To shi yasa ma Sayyidina Umar sai ya ce maka ma bidi'a, sai ya ce amma madalla da irin wannan bidi'a. Da nan zaka gane cewa ashe kenan akwai abubuwa da yawa wanda idan ba a ƙayyade iya yadda za a yi abu aka tsayar maka ba, to ba dama ka ce to iya wajen kawai za a tsaya. Saboda haka mutane in abun ya shafi nafila sai su ci gaba da yin abun su gwargwadon iyawansu kenan, wanda idan akwai daga cikin magabata irin sahabban na wanda aka ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin, in akwai wani adadi da suka zo suka tsaya akai ko suka daidaita akai, to kai ma sai ka zo ka tsaya a wannan adadin da suka daidaita sunda suna da stamina, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rashidin, shikenan. Amma in ba haka ba ka koma cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka ga wani sahabi ko kuma wani daga cikin sahabbai sai annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana kan adadin wani da ya yi adadi 100, sai annabi ya ce ba wanda zai fi shi sai wanda ya yi fiye da yadda ya yi. To kaga ashe kenan misali wanda ya yi 100 sai wani ya zo ya yi 150, kaga wanda ya yi 150 ya fi wanda ya yi 100. Kuma wannan yana fitowa ƙwarai da gaske a cikin waɗansu hadisai ma a fili, wanda zaka nuna in dai ba a ƙayyade abu ba to kawai mutum zai yi gwargwadon iyawansa ne. Misali ka dubi kamar yadda wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana akan wannan salati da yake cewa man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara, wanda ya mun salati ɗaya Allah zai masa 10, wa man salla alayya ashara sallallahu alaihi biha mi'a, wanda ya mun 10 Allah zai masa 100, wa man salla alayya mi'atan sallallahu alaihi biha alf, wanda ya mun 100 Allah zai masa 1000, wa man salla alayya alf, wanda ya mun 1000, haka ka fada da ka fada za su shiga aljanna tare da manzo Allah. Kaga wannan hadisi yana nuna wanda ya salati ɗaya ba daidai yake da wanda ya 10 ba, wanda ya 10 ba daidai yake da wanda ya yi 100 ba, wanda ya yi 100 ba daidai yake da wanda ya yi 1000 ba, wanda ya yi 1000 ba daidai yake da wanda ya yi 100 ba. Kaga ashe kenan wannan yana nuna wanda ya fi yawaita yi sai ya fi wanda ya yi, wanda ya yi kaɗan bai kai wanda ya yi da yawa ba. So saboda haka yana da kyau mutane su riƙa gane waɗannan. Shi shari'a kullum abin da ake lura shine idan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ƙayyade wa mutane iyaka, ya tsayar da su iyaka, to sai su tsaya akan iyakan. Idan ba ya tsayar da su iyaka ba sai su yi gwargwadon iyawansu. Wannan shine domin idan ka zo kana so ka tsayar da mutane iyaka alhalin ba annabi ne ya tsayar da su kan iyakan ba, to shi ma yana iya zamowa bidiya. Yana da kyau mutane su riƙa fahimtar ma menene bidiya, domin bidiya tana shigowa ta babin umurni, sannan bidiya tana shigowa ta ɓangaren hani. Misali idan ka ce a yi kaza, sai a ce to waye ce a yi kaza ɗin nan? In aka samu ba annabi ya ce a yi kaza ɗin ba, to sai a ce fa wannan zai iya zamowa bidi'a. To amma bidi'an sai a koma a ga wace iri. Haka idan ka ce kar a yi kaza, wato hani kenan. Dama ai wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda ma'aiki ya zo muku da shi ku yi riko da shi, abinda ya hana ku ku hannu. To sai a ce kar ka ɗauki ɓangare ɗaya ka ce ɓangaren umurni kawai kake nema daga annabi, amma sai ka manta ɓangaren hani. In ka zo ka ce wa mutane kar ku yi kaza, to ya kamata ka samo inda annabi ya ce kar a yi kaza ɗin nan. Idan ba ka samo wannan ba, to kai ma abin da ka yi bidi'a. Kaga bidi'an nan tana shiga ta ɓangaren umurni, sannan bidi'a tana shiga ta ɓangaren hani. In ka hana sai a ce to waye hana, in ka ce a yi to waye ce a yin. Duka waɗannan fiskoki guda biyu da yawa a zamanin da muke ciki wasu suna karkata ɓangaren umurni kawai, sai su manta da wannan ayar da Allah ya ce wato abinda manzo ya zo muku da shi ku yi riko da shi, abinda ya hana ku, abinda na muku umurni ku yi riko da shi, abinda na hana ku ku hannu. Ma amartukum bihi fastata, wato menene yake cewa ma amartukum bihi fa atu minhu masta'atum, duk abinda na muku umurni da shi ku aikata shi gurgudun iyawanku, wa ma nahitukum anhu fajtanibuhu, abinda na hana ku kuma ku nisance shi. To kaga akwai umurni akwai hani, duka kuma ana samun bid'a yakan shigo ta ɓangaren waɗannan. To abinda nake so in jawo hankalin mutane su riƙa fahimta, ba kawai da zaran sun ji an ce kaza bid'a yana nunin mummunan abu kenan. A'a, ai da kace bid'a ba haramun kace ba, ai da kace bid'a ba shirka kace ba, ai da kace bid'a ba abu mara kyau kace ba. A'a, kalmar albid'atu shine farar da abu, shine bid'a. Yana da kyau a riƙa fassara wa mutane menene bid'a don yana da kyau su san ma menene bid'a. Da yawa akwai wanda suna ɗaukan in sun ji kalmar bid'a to haramun kenan, in sun ji kalmar bid'a to shirka kenan, in sun ji kalmar bid'a to mummunan abu kenan. A'a, ba haka ba ne. Su koma su duba sosai maganganun malamai da suka yi akan maganar bid'a, insha Allah za su samu dacewa da kuma fahimtar abin da ake ma nufi da bid'a. Ba kawai da zaran an ce bid'a shikenan mummunan abu ba ne. A'a, tana iya ɗaukan mai kyau, tana iya ɗaukan mara kyau. Tana iya wato sai ka koma cikin wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasanatan walahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya farar da sunnatan hasanatan, ya farar da abu mai kyau, kaga wannan sunnatan hasanatan bid'atan hasanatan, to yana da lada da ladan wanda ya koyi da shar zuwa ranar gobe kiyama. Wa man sanna fi Islami sunnatan sayyi'atan, kaga wannan bid'atan sayyi'atan, kaga wannan bid'a mummuna kenan. To kaga wannan sunnatan hasanatan tana nuna maka bid'a mai kyau, wancan sunnatan sayyi'atan tana nuna maka bid'a mara kyau. Wannan haka ake fahimtan addini. To alhamdulillah, ina gani saboda lokaci din na ga ya tura sosai a Malam Fuadu.
Masha Allah, alhamdulillah, mun gama wannan episode na Ramadan special wanda a Sheikh a Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi ya muna bayani. Mun sake muku details for the next episode wanda zai biyo, shi yasa ku stay tuned with Kibla FM. Za mu zo mu ci gaba da sauran wato topics. Zai so interesting. Ku log on kuma kan website na Kibla FM, www.kiblafm.com for more. Wanda yake ku miss previous episodes, kuka hau kan wannan site za ku same su a kala-kala daban-daban, ku saulara. Akwai kuma contact details mu. Sheikh Sayyid Ahmed Abubakar Imam Bauchi, muna maka godiya, muna ce kafin Allah ya ba mu dama mu yi tattaunawa a wato the next episode, muna maka sallama na musulunci, muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Fuadu, to a huta lafiya.
Mun gode.